Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 58. Baba Talatu na zaune a kan tabarma da ƙaramar rediyo a kusa da ita tana sauraron shirin Barka da Hantsi, wanda tashar Radio Freedom ke gabatarwa a daidai irin wannan lokacin. Baba Talatu ma'abociyar jin rediyo ce, shi yasa kullum kanta yake a waye, ta iya mu'amala da mutane. Bayan hakan kuma tana zuwa Islamiyya irin ta matan aure duk ranakun Asabar da Lahadi. Sauraron rediyo na da matuƙar tasiri a rayuwar ɗan adam. Akwai muhimman shirye-shiryen addini da wasu tashoshin gidajen rediyo ke gabatarwa, wanda idan mutum na saurara zai ƙaru da wasu abubuwa masu amfani. Rediyo tamkar makaranta ce ta wani fannin domin suna ilmantarwa. Tunda suka shiga gidan Naja'atu take raɓe-raɓe, ta kasa sakin jikinta, sai ɓuya take a bayan Hajiya Rabi. Tana jin tsoron haɗa idonta da mahaifiyar tata. Baba Talatu ta gyara zamanta, fuskarta da fara'a take cewa, "Hajiya Rabi, sannu da zuwa." Rediyon kusa da ita ta ɗauke daga gurin ta canja mata guri tana faɗin, "Hajiya, bismillah, zauna ga guri nan." Hajiya Rabi ta zauna a natse, Naja'atu ta zauna kusa da ita sai sunkuyar da kanta take yi. Bayan sun gaisa da juna, Hajiya Rabi ta kalli Baba Talatu ta ce, "Naja'atu, Naja'atu na kawo miki ku gaisa da juna." Baba Talatu ta ce, "Au, ita ba ta da ƙafafu har sai an yi mata jagora." Hajiya Rabi ta ce, "Haba, ba dai haka ba ne, wallahi mun je na kai ta asibiti ne na ce lallai sai na kawo ta ku gaisa da juna." Baba Talatu ta taɓe bakinta ta ja bakinta ta yi shiru, har yanzu tana jin ciwo da takaicin abin da Naja'atu ta yi musu. Naja'atu ta ɗago kanta a hankali ta kalli gurin da mahaifiyar ta take, a sanyaye ta ce, "Baba, ina kwana, kuna nan lafiya?" Ba tare da ta kalle ta ba ta amsa da lafiyar mu lau. A sanyaye ta mayar da kanta ƙasa, jikinta duk ya mutu da yanayin kallon da mahaifiyarta take mata. Hajiya Rabi ta ce, "Baba, don Allah ki yafe wa yarinyar nan. Magana ta wuce. Na san ke mai ilimin addini ce, kin san ƙaddara daidai gwargwado. Da haka ki sassauta wa Naja'atu ta ji da abu guda." A sanyaye ta ce, "Ai ba ni ta yi wa laifi ba da kike wannan maganar, ita ta san wanda ta yi wa laifi, shi za ta nemi afuwarsa ba ni ba." Hajiya Rabi ta ce, "Wallahi tuntuni Alhaji Abbas ya yafe mata. Da bai yafe mata ba, da ba zai tsaya akan al'amuranta ba. Na san kina sane da cewa shi ne ya je har can garin da take ya ɗauko ta ko?" A sanyaye ta ce, "Duk ina da labarin komai. Wallahi ni kam na rasa wace zuciya ce da mutumin nan. Hajiya Rabi, ki duba ki ga irin rashin arzikin da yarinyar nan ta yi masa. Amma bai duba ba, ba tare da ya yi shawara da kowa ba ya je ya ɗauko ta daga wahala. Ai na so ya bar ta a can ta gane duniya ba rigar sanyawa ba ce." Hajiya Rabi ta ce, "Haba baba, ya kike wannan magana babu daɗin ji. Idan rai ya ɓaci hankali ake sawa ya nemo shi. Kuma a duniyar nan babu wanda baya kuskure, saboda haka don Allah ki daina wannan maganar. Baba, ki yi haƙuri da duk wasu abubuwan da suka faru a baya, tunda shi ma wanda aka yi wa laifi maganar ta wuce a gurinsa, sai mu taru gabaki ɗaya mu yi wa yarinyar nan addu'ar rabuwa da cikin jikinta lafiya, shine babban abin da ke gabanmu." Baba Talatu ta share guntun hawayen idonta ta ce, "Wallahi tuntuni magana ta wuce a gurina, kuma na yafe mata har abada, sai dai duk sanda na tuna al'amarin nakan ji rashin daɗi a zuciyata. Ni da malam mun so yarinyar nan ta zauna zaman aure da Alhaji Abbas, amma ta watsa mana ƙasa a ido. Duk sanda na tuno wannan al'amarin nakan shiga ɓacin rai mai tsanani." Hajiya Rabi ta ce, "Gaskiya da akwai rashin daɗi a cikin al'amarin, amma ba kya tunanin rabo ne ya fitar da ita daga gidan Alhaji Abbas ɗin? Dukkanin fa ba mu san gaibu ba sai Allah. Wannan cikin da ke jikinta ya ishe mu ishara ga baki ɗayanmu." Baba Talatu ta ce, "I ni ma bayyana cikin jikinta ya sa na jinjina al'amarin a matsayin abin da kika faɗa yanzu. Babu shakka idan rabo ya rantse to babu mahalukin da ya isa ya dakatar da shi. Sannan kuma wani baya taɓa haihuwar ɗan wani, ko da da akwai sauran zama a tsakanin Alhaji Abbas da yarinyar nan. To tilas sai ta je ta auri wani ta haihu sannan ta dawo hannunsa." Hajiya Rabi ta ce, "Yauwa, ni ma abin da nake ta so ki fahimta kenan. Wataƙila akwai ragowar zaman aure a tsakaninsu, shi yasa Ubangiji ya yanke alaƙar aurenta da Bashir bayan ya saukar da ikonsa na samuwar cikin jikinta." Baba Talatu ta ce, "To Allah ya sa Don wallahi na fi mata sha'awar ta koma ɗakinta akan ta sake wani auren. Murmushi Hajiya Rabi ta yi a zuciyarta ta ce akwai yiwuwar hakan. Don ganin irin kulawar da Abbas ke yi wa yarinyar, alamu sun nuna har yanzu yana muradinta. Miƙewa ta da niyyar tafiya ta kalli Naja'atu da kanta ke sunkuye ta ce, za ki zauna ku sake gaisawa ko? Bayan sallar azuhur rana ta yi sanyi sai ki shigo gida. A hankali ta ɗaga kanta tare da faɗin, to shi kenan. Hajiya ta ce, ga magungunan ki nan, idan kin ci abinci sai ki sha. Insha Allahu idan na shiga gida zan yi wa Hajiya bayanin abin da dakta ya faɗa. Sai ta kwantar da hankalinta. Murmushi ta ɗanyi tana sake sunkuyar da kanta da tunanin yadda Hajiya ta damu da ita da cikin da ke jikinta. Ita kan babu abin da za ta ce da iyalan gidan Alhaji Sama'ila. Sun nuna mata zahirin ƙauna gami da kulawa a cikinsu. Babu wanda ya ƙyamace ta duk da cewar ita ɗin mai laifi ce a gurinsu. Amma sun kawar da kansu suna tattalin ta gami da bata dukkanin kulawar da ta dace. Bayan fitar Hajiya Rabi da minti 5 ta ɗago kanta tana satar kallon mahaifiyar tata, wadda take ta ƙoƙarin canja tasha daga Freedom ta mayar rediyon Kano AM. A hankali ta matsa kusa da ita ta riƙe hannayenta, murya na rawa ta ce, Baba, don Allah ki yafe min, wallahi na yi nadamar abin da na yi muku. Kuma ni kaina na san na yi kuskure mai muni. Na fi son zuciyata na jefa kaina a wahala. Sai dai kuma a duk sanda na ji kuna maganar kan cewa ƙaddara ta ce hakan, sai na ji sanyi cikin raina. Yanzu babban burina shine na haihu lafiya na koma ɗakin mijina da na bijirewa aurensa. Hakika yanzu na gane alkhairi kuke nufi na da shi ba sharri ba. Na gane kuma babu wani ɗa namiji da zan aura ya so ni kamar yadda Abba Abbas ke so na. Baba, ku taya ni da addu'a akan Allah ya sa ya mayar da aurena da shi. Baba Talatu ta riƙe hannunta ta ce, Alhamdulillah. Dama ina addu'ar akan Allah ya nuna min zuwan wannan rana da za ki gane mahimmancin abin da muka yi miki. Madadi ba haram ba ne. Kamar yadda kika ɗauka a baya kina ganin mun cutar da ke saboda mun ce ki maye gurbin ‘yar uwarki Halimatu. Naja'atu, mu ne muka haife ki, ba za mu taɓa cutar da ke ba. Cancanta da nagarta muka hango, shi ya sa muke miki sha'awar auren wannan bawan Allah. A yanzu dai za mu iya cewa rabon wannan cikin na jikinki ya sa abubuwa da yawa suka kasance. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sauke ki lafiya, bayan nan kuma mu roƙi Allah ya daidaita aurenku da ke da Alhaji Abbas, domin shi ne babban burin mu da ni da mahaifinki. To har bayan la'asar Naja'atu na tare da Baba Talatu suna labari kamar babu abin da ya faru. Sosai Naja'atu ta sake a gidan ta daina ɗari-ɗari, don abinci ma tare suka ci, abin gwanin ban sha'awa. Ko da Baba Malam ya dawo tare da su suna hira sai ya ji daɗi sosai, ya zauna kan abin zamansa. Ana hira da shi a fakaice yana yi mata nasiha kan zamantakewar rayuwa da yadda za ta kula da kanta da duniyar baki ɗaya. Sosai nasihar Malam take ratsa jikinta, kafin ta bar gidan jikinta ya yi sanyi sosai. Ta dinga neman afuwarsa dangane da abubuwan da suka faru. Lokacin Baba Malam ya nuna mata cewa shi da ma duk abubuwan da ke faruwa da rayuwarta bai kullace ta ba. Ya ɗauki al'amarin a matsayin ƙaddara wacce kowane ɗan adam yake tafiya da ita. Dab da magariba ta fito daga gidan Malam hannunta riƙe da ledar magungunan ta, kai tsaye gidan Alhaji ta nufa. Tana tafiya tana kallon ƙasa, don ba ta so ta ɗago kanta ta kalli fuskar wanda ta sani a unguwar. Gani take yi kamar ta zama abin kallo a gurin jama'a. Shi yasa ta sunkuyi da kanta. Sai da ta isa dab da gate ɗin gidan sannan ta ɗago kanta. Ai kuwa suka haɗa ido da shi yana ƙoƙarin fitowa daga mota. Ɗan tsayawa ta yi a bakin gate ɗin tana murmushi har ya ƙaraso inda take. Ta ɗan rusuna tana gaishe shi, ya amsa a natse tare da tambayar ta daga inda take. Dan bai ga sanda ta fito daga gidan Baba Malam ɗin ba. Bayani ta masa cewa tun bayan dawowarsu daga asibiti take gidan, sai yanzu ta fito. Ya ce ta shiga gida, idan ya fito daga masallaci zai shigo ya ga magungunan nata. Cike da kuzari ta shiga gidan tana jin wani farin ciki na ratsa mata zuciya. Yanda ya amsa mata gaisuwarta da sakin fuska shine yafi komai faranta mishi rai. Shine yafi komai faranta mata rai. Jikinta na bata har yanzu da sauran santa a cikin zuciyar shi. Wataƙila shi ma yana jira ne ta haihu ya mayar da ita gidansa. Wannan tunanin ya sanya zuciyarta ta yi haske. Lokacin da ta shiga gidan Hajiya ba ta falo, ta hau sama domin ta gabatar da sallah, sai kawai ta nufi ɗakinta da take kwana. Ta ajiye ledar maganin kan durowa, ta cire hijabin da ke jikinta, ta shiga toilet domin ta ɗauro alwala. Tana fitowa ta shimfiɗa dadduma ta saka hijabinta ta kalli gabas.
Bayan ta idar da sallah tana zaune kan dadduma tana jan istighfari a cikin ranta, sai zuciyarta ta shiga kwaɗaita mata abubuwan ciye-ciye wanda ta saba ci lokacin da take Jos gidan Maman Sajida. Duk daren duniya sai ta ci kaza mai ƙuli-ƙuli da su albasa da sauran kayan haɗi. Takan rasa a ina Maman Sajida take sanyawa ana siyo mata wannan kazar mai daɗin tsiya. Yawun bakinta ne ya tsinke, hankalinta ya yi masifar tashi. Idan fa bata samu damar cin wannan gasasshiyar kaza mai ƙuli-ƙuli ba akwai matsala. Miƙewa ta yi tana jin jiri-jiri ta nufi falo tana haɗa hanya kamar wacce ba ta ganin gabanta. Kujera ta samu ta zauna, hawaye yana ƙoƙarin kubuce mata. Idan ta tuno da gasasshiyar kazar Jos mai daɗi ji take yi kamar ta yi tsuntsuwa ta je ta ci. Hajiya ta sako ta same ta a takure a guri guda ta ce, "Naja'atu, kin dawo kenan?" Na ce ai yau kin yi yinin gidan malam, ai na ji daɗin hakan sosai. Sannan Hajiya Rabi ta shaida min bayanin da likita ya yi a kanki, gaskiya na yi farin cikin jin cewar lafiyar ki lau da ke da yaron da ke cikinki. Murmushi kawai ta iya yi ta yi shiru tana kallon guri guda. Hajiya ta ce, "A'a, ya na ganki wani iri, ko ba kya jin daɗi ne?" Girgiza kanta ta yi tana ‘yar dariya ta ce, "A'a wallahi lafiya ta lau." Hajiya ta bi ta da kallo tana ƙoƙarin ta fahimci wani abu a tare da ita. Yaya Ramatu ce ta shigo ta samu guri ta zauna a kan kujera. Yaya Ramatu dai kunya ta sa ta kasa zama a gurin Hajiya. Sai ta gudu gurin Hajiya Rabi, can ta kai kayanta da Salim ya kawo mata. Sai dai ta shigo su gaisa. Hajiya ta ce, "Gaskiya ban yarda ba, akwai abin da ke damunki. Kada ki ɓoye min damuwarki. Naja'atu, ni uwarki ce, ki shaida min damuwarki." Murya na rawa ta ce, "Wallahi ba ni da damuwar komai Hajiya." Ta ƙi faɗin maganar ne domin kada su ga zaƙewarta, ba ta so ta dinga nuna musu kamar sun gaza da yi mata wani abu. Shi yasa ta kasa faɗa mata abin da take so. Abba ya shigo ya tarar Hajiya na magana. Sai da suka gaisa tukunna ya shiga tambayar abin da ke faruwa. Hajiya ta ce, "Ga ta nan dai tunda ta shigo na ganta cikin wani irin yanayi. Jikina na bani kamar akwai abin da ke damunta." Naja'atu ganin Abba Abbas ɗin ya sake karyar mata zuciya sai kawai hawayen da take ɓoyewa suka shiga zubowa. Ta sa gefen hijabinta tana kare fuskarta, su Hajiya ba su gani ba amma shi ya fahimci kuka take. Gyaran murya ya yi kamar yadda ya saba kafin ya ce, "Naja'atu, kina da damuwa, me yasa ba za ki faɗa ba? Shiru ba zai amfana miki da komai ba. Idan ba ki faɗi lalurarki ba za ki cutar da kanki. Duba da cewar ke ɗin ba laifi kika cika ba. Idan wani abu ke damunki ki yi bayani, insha Allahu za a san yadda za a yi." Falon ya shiru suna jiran su ji ta bakinta. Ita kuwa kukanta ne ya tsananta don da alama shagwaɓar da ta kwana biyu ba ta taɓa ba yau ita za ta yi. Al'amarin ya ba shi mamaki ya kuma ba wa Hajiya mamaki, sai kuka take yi ta ƙi magana. Ya Ramatu cikin ƙoƙarin sake wanke kanta ta ce, "Haba 'yar nan, daga tambaya sai kuka? Don Allah ki yi shiru ki daina kuka, kada ki tayar mana da hankali. Wai shin me ke damun ki ne, me kike so?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Yaya Ramatu, kaza mai yaji da ƙuli-ƙuli nake so na ci." Gabaki ɗayansu suka saki baki suna kallon ta. Dan shi Abba kasa ɓoye mamakin sai yana ‘yar dariya ya ce, "Sabida kawai za ki ci kaza mai yaji da ƙuli-ƙuli sai ki dinga yi wa mutane kuka saboda shagwaɓa?" Hajiya ta ce, "Ni ma dai abin ya bani mamaki wallahi. Haba Naja'atu, me ye abin kuka da damuwa? Dan da kin faɗa ai da tuni an siyo miki a bakin titi. Haba ban ji daɗin wannan abu ba wallahi. Bari na kira ɗan Azumi ya je Murtala Suya ya siyo miki." Ƙoƙarin miƙewa take dakatar da ita da faɗin, "Zauna Hajiya, bari na siyo mata da kaina." Hajiya ta koma ta zauna da faɗin, "Yauwa, don Allah ka yi sauri ko?" Ikon Allah, ashe matsalar kenan. Yaran Ramlatu na murmushi ta ce, "Ai Hajiya kin san dama wani cikin haka yake da alzalzala. Idan ya so abu, idan bai samu abin da yake so ba sai ya saka uwarsa a wani hali na tashin hankali." Hajiya ta ce, to ita kaɗai ba. Hajiya ta ce, "To ba ita kaɗai ba, mu ma ga shi nan ya sa mu wani halin. Ikon Allah kenan. Allah to Ubangiji ya raba su lafiya." Yaran Ramlatu ta amsa da amin tana jin daɗin yadda mahaifiyar tata ta saki tana amsa mata magana. Abba yana fita motar sai ya shiga kai tsaye ya nufi inda ya san zai samo mata irin kazar da take buƙata.
To tun daga wannan rana Abba Abbas ya ɗora a kansa nauyin siyo kaza mai yaji da ƙuli-ƙuli. Ba ma kazar kawai yake siyo mata ba, har da sauran kayan kwaɗayi yake kawo mata. Kafin ki ce kwabo Naja'atu ta canja, duk wannan ramar babu. Ta yi ƙiba sosai saboda tana samun kulawa ta kowane ɓangare. Iyayenta kuwa rasa bakin magana suke yi don ganin irin karamci da kulawa da 'yarsu take samu a gidan Alhaji Sama'ila. Ya sanya kullum ba sa gajiya da yi masa addu'a gami da fatan gamawa da duniya lafiya. Hakika Alhaji Sama'ila da shi da iyalansa sun nuna musu kara gami da ƙauna. Sun ɗauki Naja'atu sun riƙe ta tamkar su ne suka haife ta. Ba su da abin da za su yi musu face addu'ar dacewa da samun rahamar Ubangiji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.